أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin kai farmaki. Akwai bambanci tsakanin rundunar yaƙi, bataliya kenan, da kuma 'yan kai farmaki. 'Yan kai farmaki, bayan an je an yi depot, an yi division, a yanzu an je an samu wani wuri an jibge sojoji da homa da rumfunansu da wuraren cin abincinsu, kuma sai a ɗan aika wata 'yar saraya, wata 'yar runduna ta mayaƙa su je su tsokalo fitina. Sai a zo, kamar yadda masana kamar misali yaƙi suke cewa a zamanin nan ambush, sai a zo a zagaye wancan wanda aka tono su ɗin, aka tokalo su. In suka taho sai a yi masu ambush, a zagaye su, a kashe su. To wannan watan 'yan runduna ɗin a ita su ne ake son a fassara mafarkin su. Ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 327, babul mimi, babi da yake magana akan harfin mimi, yake cewa duk wanda ya yi mafarki cewa an tafi tsokalar watan faɗa, ko yana daga cikin watan wasu ɗan ayari da aka ɗauka wanda za su je su tsokalo fitina ko su tsokalo faɗa domin a yi ambush. To lallai wannan yana nuna cewa lallai mutum zai samu ƙunci, zai fita daga ƙunci, watan zai faɗa cikin sauƙi, kuma zai dawo daga zunubi ya koma cikin tuba. Idan hasara aka yi kuma za a samu riba. Idan mutum bai da lafiya ya wannan mafarkin, zai warke. Duk wanda ya ga yana daga cikin watan 'yan kai hari, 'yan kai bara, idan ya zama ya talaka ne, mutuwa zai yi. Idan kuma ya zamanto ba talaka ba ne, mai dukiya ne, riba zai samu. Yawwa, saboda haka ya danganta da ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da dukiya ko babu, akwai mulki ko babu. Ta haka za mu iya gane cewa in kana daga cikin wanda aka sa su kai hari, zai zama maka alkhairi ko sharri. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.